Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Halin Girma, kashi na 10 na marubuciya Hafsat Rano, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Tsawon kwanaki Abba ba shi da walwala sam. Ita kanta mama ta kasa gane kanshi, da ya shigo zai wuce ɗakin shi kawai, sai kuma gobe. A da ta yi tunanin fushin ba zai yi nisa ba, sai ta ga abin yana neman zarcewa. Takanas ta same shi da maganar ban haƙuri, amma sai ya share ta, ya ma yi ficewarsa ya bar ta. Haushin hakan ya saka ta share shi ita ma, ta san dole zai gama fushinsa ya dawo. Ko da an yi auren ya ji su kalau, zai ajiye komai ya da ta san ya yi fushi. Shi yasa ta ki goyon bayansa, don ta san zuga shi aka yi, don an ga Zinat ɗin za ta huta. Bayan tafiyar Muhammad ba su yi magana da ita ba, sau biyu tana kiran lambarsa ba ta samun shi. Hakan ya saka ta damu sosai, gashi ta san abu zai sake mata magana akan abin da ya ce ta faɗa mishin. Gashi bata same shi ba. Tsoronta ɗaya Allah ya sa ba guduwa yayi ba, don har ga Allah zuciyarta ta yarda da shi, har tana jin sansa ya shige ta. Komansa daban ne, hatta maganarsa ta kasa gane komai akan shi, musamman a fagen da za ta ajiye shi. Tana buƙatar sanin shi sosai. Kila bayan sun zo da iyayensa an daidaita, lokacin za ta bujiro masa da tambaya akan shi. Ko dai ba komai akalla ya ba ta labarin wani abin da ya shafe shi. Fitowa ta falo ta zauna bayan ta gyara Gaji ɗaki. Maman su Maryam ce ta shigo ta gaishe ta, tana tashi ta kira mata Gaji. Tare suka da gajin ta gaishe ta, sannan suka soma hira akan abubuwa duniya. Ita dai Iman na zaune tana jin tana duba wayarta. Maganar Maryam suka shiga wanda ya sa ta ɗagowa ta ce, "Umma, ya Maryam ɗin ce ba ta da lafiya?" "Wallahi Iman, wai har kwanan ta 3 a asibiti amma ba su faɗa ba. Sai da aka sallame ta ɗazun shine nake tunanin wanda zai je mata ya ɗan taimaka mata ko na sati ɗaya ne." "Allah sarki, Allah ya ƙara sauƙi. Ko ke zaki je ne takwara?" To ta ce har cikin ranta bata so ba. Iman ba ta son mutane, za ta iya zuwa kuwa? Maman su Maryam ɗin ta ce tana murmushi. Idan ta kama ya za ta yi? Gaji ta yi maganar. Wai kara ta kura mata dama. Haba kin ji wani zance, ‘yar uwarta ce fa. Idan ba ta yi mata ba wa za ta yi wa? Haka ne, zan je Umma, ba komai. To shikenan, an jima sai wani cikin samarin ya miƙa ki. Ai ba sai an jima ba, yanzu za ta shirya sai su wuce. Ki shiga sai ki sanar da maman tasu, idan ya so sai ta faɗa Ibrahim ɗin. Duk da na san babu abin da zai ci. To shikenan, bari na shiga wajen nasu. Tashi ce ta fita, ita kuma Iman ta wuce ciki ta ɗauko cajar ta ta zo ta fita. A zaune ta tarar da Umma suna magana da mama. Tana shiga ta ce, ki shirya za ki je gidan Maryam ki kwana 2. Allah ya ƙara sauƙi. To ta ce ta wuce ta ɗauki wata ‘yar ƙaramar jakar ta saka kayan ta kala biyu. Sai Ondis da Hisnul Muslim da ɗan abin da ta san za ta buƙata ta fito. Bata ga su mama a falo ba, ta nufi ɗakin rataye da jakarta a kafaɗa. Kwankwasa ce kafin ta shiga. "Mama na fito," ta ce daga ƙofar ɗakin. Ɗauko 1000 ce ta miƙa mata, sai kin dawo. Hannu biyu ta sa ta karɓa, mamaki ya kama ta. Ta godiya ta fito, still tana jin kamar mafarki. Magana mai daɗi daga mama har da bata kuɗi akan me? Sam sai ta ji hankalinta bai kwanta ba, ta ji kamar ta koma ta tambaye ta dalilin wannan action ɗin nata, amma babu hali. Ita kadai ta dinga juya dubin har suka isa gidan Maryam ɗin. Ta fito riƙe da jakarta ta shiga gidan. A falo ta tarar da mijinta sai sista ɗin shi babba ce. Wani farin ciki ne ta gani a fuskar Maryam, ta tashi zaune tana mata sannu da zuwa. Gaishe su ta fara yi suka amsa, sannan ta nufi wajen Maryam ɗin tana mata ya jiki. "Didi, bari na je na kai ya gida tun daga Maryam ta zo." "Ok shikenan. Na gode sosai Anti Sala, ku gaida gida." Gida zai ji Maryam, Allah ya kara sauƙi, ki kula da kanki sosai kin ji. Ki dinga cin abinci sosai saboda ki saurin dawowa. Allah ya kawo wani rabon mai albarka. Insha Allah zan ci, nagode, ta ce a kunyace. Suka yi sallama ta fita. Sa mana kiɗin a ƙofar, ta ce wa Maryam ɗin tana gyara zamanta. Kiɗin Maryam ta saka musu ta da ta zauna kusa da ita. Ashe za ki zo, na ji daɗi da ba a turo wata cikin yaran can ba wallahi. Ya jikin naki, na ga kin yi fari sosai. To ba dole ba, kin ga uban wahalar da na sha kuwa? Kai Iman, aure akwai wahala wallahi. Sannan Allah ya ƙara sauƙi. Amin ya Allah. Ya gida, ya su mama, Gaji da kowa da kowa? Kowa lafiya lau, duk suna gaishe ki.
Ina amsawa, amma za su zo duba ni ko? Ito na san za su zo don baki gama faɗan da Umma ta yi ba. Kwana 3 a asibiti amma ba ku faɗa ba. Ina sana hankali na ne baya jikina, laifin Didi ne. Shi ne bai faɗa ba wallahi. Anti Salima ma baki ga faɗan da ta yi ba. Ai dole abu ana buƙatar babba a kusa ko? Ai kuwa. Allah ya ƙara sauƙi ya kiyaye gaba. Amin, addu'ar kenan kawai. Sai na ji labari kuma ashe sa Abba sun fara maganar ku. Umma ta ce min ma wai ke kamar su Abba sun gama bincike a kan shi har ma sun tabbatar da shi din za su bawa. Umma ta ce ba ta taba ganin Abba ya damu da wani a cikin masu zuwa neman 'ya'yan gidan ba kamar yadda ya damu da wannan din. Ko dai wani babba kika samo mana ne ko wani basarake. Ta faɗa cikin zolaya. Kai yaya Maryam, ba fa kowa ba ne, asali ma dai ba wani mai kuɗi ba ne. Kawai dai ina ga ko Abba ya gamsu da halayensa ne. Ito haka ma Umma ta ce, ni ma tsokanar ki nake, ke yanzu idan kika samu miji na gari mai son ka, mai son farin cikin ka, ai kenan, ba wai arziki ake nema ba. Da wani arzikin gwarar rufin asiri wallahi. Haka ne, Allah ya kai mu lokacin mu sha biki. Dariya kawai ta yi don ita jikinta a sanye yake da rashin jinsa har tsawon kwanaki 4. Ta damu sosai da sosai har takan zauna ta yi ta tuna yanayin da suka yi tare. Wani lokacin ta yi murmushi ta kaɗai, wani lokacin kuma ta ji kunya ta kama ta. Ina son ki, kalmar da yanda ya faɗe ta take ta tunawa har yanda bakin shi ya motsa yayin da yake furtawa cikin muryar take yawan yi mata amsa kowa a cikin kunnenta. Dan Allah dafa min dan wake, shi kawai nake sha'awa. Bakina babu daɗi wallahi. Maryam ta katse mata tunanin da take. Ajiye wayar ta a gefen Maryam ɗin ta tashi zuwa kicin ɗin. Minti kaɗan ta leko. To ai ban san ina kayan naki suke ba. Tasowa Maryam ɗin ta zo ta ɗauko mata komai ta nuna mata sauran, sannan ta dawo falon. Ta jona wa Iman ɗin wayar ta a caji kusa da ita. Ta kunna TV ta koma ta zauna tana kalla. Jefi jefi tana yi wa Iman ɗin hira daga inda take. Wayar Iman ɗin ce ta kara alamar shigowar kira. Tana da kicin ɗin amma sai da ta ji gabanta ya faɗi. Saboda tsabar jiran kiransa har ringtone ta canja mishi nashi shi kaɗai. Saboda da ya kira za ta fi saurin ganewa. Ana kiran ki Iman, Maryam ta ce tana jawo wayar ta kalli screen ɗin. Waye ke kira? Waye kuma MM? Sirikin nawa ne ko kuwa? Ta ce tana murmushi. Me kwan Iman ɗin ta fito ta karɓa sai kawai ta ci gaba da aikinta. Tana jin Maryam ɗin tana mata faɗa za ta katse. Kamar ba kiran take jira ba. Amma kuma akalla yanzu hankalinta ya kwanta, ta san cewa da gaske bai manta da ita ba. Sake kiraye a karo na biyu. Bana son wulakanci Iman, bari na daga sai ki zo ki karɓa. Ɗagawa ce ta saka a kunne. Sai da Hadi ya furta cikin raɗa yana sauke ajiyar zuciya. Da sauri Maryam ta yi gyaran murya tana cire wayar kafin ta mayar ta ce yayar ta ce Maryam tana kicin ne. Anti Maryam, ina yini? Lafiya lau wallahi, ya jikin? Alhamdulillahi. Dama tana kicin ne amma yanzu za ta zo, bari na kirawo ta. Ok, na gode. Ni ma na gode. Ta kaza kiran ta tayi zuwa ta kicin din. Ta daddage ta daka mata duka a baya. Dan wulakanci, kina ji yana kira ko? Wannan irin zazzafan gaya haka ba a musu wulakanci, ba a ja mata aji. Kin ji kuwa? Haka yake kashe ki da soyayya? Mun lalle yau na ga wanda ya fi didi ɗina. Banza yi din te mata tana murmushi ta karɓi wayar ta ajiye a gefe. Ta karasa kwashe dan waken ta zuba a flas ta zuba ruwan zafi a kai ta rufe. Ta soya manta da komai a babban tire ta ɗora a kai. Maryam din na tsaya kanta tana mata hirar Muhammad din. Ita dole sai ta ji wani abu daga Iman din amma ta mata fumfuris. Mara lafiya ba a cika son shi da yawan magana ba. Mu je na kai miki abincin falo. Dukan ta gara kai mata ta goce tana dariya suka jero. Maryam din na riƙe da robar ruwa. Ta ajiye mata komai a falon ta zuba mata sannan ta ɗauki jakar ta ce ina ne ɗakin. Da baki Maryam ɗin ta nuna mata lokacin ta cika bakinta da ɗan wake. Ɗakin ta nufa ta shige ta rufe ƙofa sannan ta cire hijab ɗinta ta ajiye a gefen gadon. Ta zauna tana kallon wayar. Kunya da nauyin kiransa take amma kuma tana buƙatar kiran nashi. Ta yi missing ɗin shi da missing ɗin jin muryarsa ga baki ɗaya. Kiran nasa ta yi tana shiga, tana fara shiga ta tashi tsaye lokacin da ta soma ringing ɗin. Amma kuma tana katsewa ya biyo kiran a take. Sallama ta yi mishi shi ma ya amsa mata. Sai ya yi shiru, ita ma shirin ta tana saka abin da za ta ce. Shi ne baka kira ni ba ko? Ta samu kanta ta faɗa ba tare da ta yi tunani ba. Abin da dama yake son ji kenan, ta yi missing ɗinsa.
In dai har ta yi ƙorafi akan rashin kira. Murmushi yayi wanda ta ji sautin sa a cikin wayar. Kin yi kewa ta kenan ko? Ta ce da sauri. Kawai dai na kira ka bata shiga ba kuma Abba ya bani sako shine kawai dama. Oke, saƙon Abba ne yasa kika kira ni ba dan kin yi kewa ta ba. Shiru ta yi dan a zahirin gaskiya ba hakan ba ne. Tana buƙatar ji daga gare shi, tana buƙatar jin kalaman shi, tana buƙatar ta gan shi ma gabaki ɗaya. Ni kuma kin ga na yi kewarki sosai da sosai. Komai ma da nake a nan yin sa kawai nake yi ba dan na so ba. Ki yi haƙuri kin kira ni ina wajen da dole na kashe waya ne. Shi yasa kika ji ni shiru haka. Oke, ta ce ba tare da ta san me za ta ce ba. Ya gida a kowa da kowa? Alhamdulillah, ya sami ka same su lafiya? Lafiya lau, ban je gida ba yau nake shirin zuwa insha Allah. Oke, kar ka manta ka gaishe ta. Ba zan manta ba, zan ce mata surukarta na gaishe ta. Zan kira sai na bata ku yi magana. Ba zan iya ba. Kunyar da kike ji, irin kunyar surukar nan ko? Ya kyalkyale da dariya. Ni dai ban ce ba. Ya ce ni kuma na ce, wace ce Maryam? Yayata ce da aka yi bikin su na zo gidanta ba ta da lafiya zan kwana biyu. Zan ɗan taimaka mata. Oke, ki mata sannu. Insha Allahu za ta ji. Baki faɗa min me abban ya ce ba. Na zata ba za ka tambaya ba ai. Na isa, ina sana kawai dai. Dama cewa yi a turo. Me? Alhamdulillah, alhamdulillah. Kina nufin Abba ya ce na turo magabata na a yi magana? Kenan Abba ya yarda da ni ya bani kai. Ya bani ke kai, masha Allah, alhamdulillah. Wannan murna haka ta ce cikin mamaki. Ba za ki gane ba. Ba za ki gane ba ne Zahra, na gode sosai Allah ya saka Abba da alkhairi. Na gode, na gode, wannan ranar ta shiga cikin ranaku masu matuƙar muhimmanci a tare da ni. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amin Zahra, amin. Bari ki gana tashi ban ga ta zama ba, a yau zan je na same su da maganar insha Allah a kwana 1 zuwa 2 magana ta za a zo yi. Ayi komai a gama, Allah ya sa Abba ya saka mana lokaci kankani, ban san irin farin cikin da zan yi ba. Alhamdulillah. Ta ce daɗi ya kama ka sosai irin wannan abu haka. Akalla ta samu wanda yake son ta yanda ta ji yana nuna mata irin wannan soyayya. Soyayya da ta rasa tun tana ƙaramar yarinyar ta. Zan kira ki anjima, ki kula da kanki. Insha Allah sai anjima. Fada ta saman gado tana jin farin ciki matsananci. Ya Allah ka sa ya zama alkhairi a rayuwata, Allah ka tabbatar mana da alkhairi. Ta furta tana ji kamar ba ta da saurin bakin ciki. Da ƙarfinsa da ƙwarin gwiwarsa ya isa masarautarsu. Wannan karar shigar da ya san Bubu ya fi so ya yi. Shigar manyan kaya da rawani ya yi masifar kyau. Ya fito a basarakensa na ainihi. Duk wanda ya ci karo da su sai sun kalle sun sake kallonsa. Kai tsaye ɓangaren aji ya nufa domin wancan karan bai samu ganin hajjansa ba, shi yasa ya fara ta can. Dan ta san sai ta yi ƙorafi. Tana ganin shi kuwa ta murna ta rasa inda za ta saka shi. Mace ce mai jin mulki sosai domin mulkin a jininta yake, dan har ta fi aji. Amma kuma a da abin da ya haɗa ta da Muhammad ba ta haɗa shi da komai da kowa. Da kanta take mishi komai, da abin da yake so kuma shi take so, ko da ko kowa ba zai goyi bayan shi ba. Sai da ya gama mata shagwabarsa san ran shi sannan ya gabatar mata da magana auren da yake so a je a nema masa. Murna a wajenta kamar ta ɗauke shi ta goya haka ta ji. Ƙarshe ta dinga tsokanarsa da sauran idan amaryar ta zo ya manta da ita, da tsohuwar zuma da ake magani. Da aka yi wuce fada inda ya san zai samu Bubu wanda tun labari ya riga ya kai mishi. Ya shirya yana da kwan karasowar Muhammad din. Ganinsa ya saka Bubu farin ciki musamman da ya gan shi cikin shiga irin ta sarauta. Abba na zaune ya gama karatun Alkur'ani mai girma, mama ta shigo ta zauna a gefen shi kamar bai ganta ba. Darta, wai fushin me kake yi ne har yanzu? Bai kamata a ce abu irin wannan ya bata maka rai ba. Yara haƙuri ake yi da su. Ɗaga mata hannu ya ce ba na son magana ne, idan har ba za ki iya tankwara yarki ba kuma ba za ki nuna mata daidai ba, shikenan abin da kuke so shi kuka zaɓa za ku iya yi. Allah ya wuci zuciyarka, da an yi auren ma insha Allah za ka sako, musamman idan ka ga zaman nasu yayi lafiya. Allah ya taimaka, ya ce yana ƙoƙarin mikewa. Dama magana na zo mu gida zan je. Allah ya tsare hanya ya kiyaye, ce kawai cikin halin koyin kula. Kwana 3 zuwa sati nake son yi. Duk yanda kika ga yayi miki, ya karasa ficewa. Kwafa ta miƙe tana jin haushin sa, ko me zai yi ba za ta hana Zinat abin da take so ba.
An wuce zamanin auren dole, zai gaji dan kansa ne ya sako. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.